Yake cewa na ji manzan Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa mutane uku ina muku rantsuwa a kansu. Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ina muku rantsuwa akan mutane uku. Sannan kuma zan faɗa muku wani hadisi, ku kiyaye wannan hadisin, ku ji ni da kyau. Ya ce wallahi dukiya ba za ta taɓa tawaya ba, dukiyan bawa wai saboda yana sadaka ba za ta taɓa tawaya ba. Ka yi sadaka, Allah ya baka ɗa shiryayye wanda yake mai haddan ƙur'ani ko na tsatsi. In ce dai ɗanka ai extension ne na kai matan rayuwarka. Abin da ka haifa ai wani ɓangare naka ne. Tunda har hadisi ya ce ma in mutane uku duk in sun mutu, in mutane sun mutu komai nasu ya tsaya banda mutum uku. Cikinsu kuma an kawo wanda Allah ya bashi ɗa nagari da yake yi masa addu'a. To kaga wannan yana ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma babu wani bawa da za a zalunce shi akan wani zalunci ya haƙuri akan wannan zaluncin da aka yi masa, face sai Allah ya ƙara mishi buwaya. Shi yasa kar mutum ya ga yana zalunci an daɗe Allah bai kama shi ba, ba Allah ya manta ba ne. Kuma kai ma wanda aka zalunce ka, kar ka gaza haƙuri akan abin da aka zalunce ka, ka zama mai haƙuri. Ka bari Allah ya rama maka, ya fi irin ramuwanka. Saboda galibi duk lokacin da aka zalunce ka fushi kake yi, kuma aka ce ka rama, zai wuya ka rama daidai wa daida kana cikin fushi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce zaka iya ramawan amma kai haƙuri yafi. Fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Sai ya ce mene a gaba? Wala in sabartum. Idan kuka yi haƙuri, sai ce fa khairul li. Kaga yana kwadaitar da kai kai haƙurin. A ce ya ce zaka iya ramawa, sai ce amma daidai wa daida. Ai ko ramawa daidai wa daida zai wahala, zai wahalan gaske. Sai Allah ya tallata maka haƙuri, ya ce inda za ka yi haƙuri shine Allah shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. To duk inda wani zai zalunce ka, kada ta kai ga matakin da za a yi a fasa kowa ya rasa. Kar a yi haka. Abu abu da ilimi, abu abu da dattako, abu abu da hangen nesa, kuma a yi haƙuri. Duk inda za ka ga an mana kaza, an mana kaza, an mana kaza, kar ka damu, kai dai tsaya a inda Allah yake so. Shi ya san yadda zai kawo maka taimakon da ta dace da kai. Amma in ka ce kai za ka yi gaban kanka, to zai bar ka fa da iyawanka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da kansa yana roƙon kar Allah ya bar shi da kansa daidai da kiftawan ido. Wala takilni ila nafsi tarfata ain ya hayya ya qayyum bi rahmatika astaghith. Shine farko ko haka yake faɗa a cikin azkarus sabaki wal masa. To dan haka wannan yan uwa masu albarka yana daga cikin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ce kuma bawa ba zai taɓa buɗe ma kansa ƙofar roƙo ba face sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. In dai mutum zai buɗe ƙofa ya zama maroƙi ɗan maula, ba zai tashi tunanin yadda shi ma zai samu kamar yadda wanda yake roƙo ya samu ba. To Allah ya alƙawarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya buɗe masa ƙofar mene? Talauci. Amma kun ga a baya farkon hadisin, sai ka kalli hadisin zaka gane cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe ne. Duk wanda Allah ya sa shi akan sunnansa, to ya sa shi akan al'amari madaidaicin al'amari. Bai kawo batun wanda ya buɗe ma kansa ƙofar roƙo ba, sai da ya umarni da cewa sadaka ba ta toye dukiya. Kaga me yake nufi a nan? In Allah ya baka dukiya ka ciyar, kakka jira sai jama'a sun roƙe ka. In kuma kai baka da shi, ka yi haƙuri, kakka zubar da mutuncin kanka. Kaga duk waɗannan alkhairai ne ta kowane ɓangare.